Mahimman abubuwan da suka faru kafin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin shekarar da za a haifi shugaba sallallahu alaihi wasallam, a cikin watan Muharram, wasu malaman sun ce kwana 50 kafin haihuwar manzon Allah, wasu kuma sun ce kwana 40. Shine Abrahata, wato sarkin Yaman, ya gina wata khamisa, wato coci, ya sa mata suna Ulaisu, saboda yana kishi da musulunci, don ya ja hankalin Larabawa su daina zuwa cikin Ka'aba, su dawo suna zuwa cikin wannan cocin tasa. To yana yin baƙin ciki da wannan zuwa Ka'aba da suke yi, sai wannan cocin nasa mai suna Ulaisu. Sai wani a cikin Larabawa mai kishin Ka'aba sai ya samu labari. Da ya samu labari sai ya je ba haya, ya je shashafa a cikin wannan cocin. Sai labarin wannan abu ya faru, ya iske sarkin Yaman, wato Abrahata. Sai ya ce wane ne ya masa wannan aikin? Sai aka ce wani balarabe ne daga cikin masu kishin Ka'aba, wato ɗakin Allah. Sai Abrahata ya yi fushi, ransa ya ɓaci, ya ce tun da ya yi wannan aikin shi kuma sai ya rushe Ka'abar, ya rushe ɗakin Allah gaba ɗaya. Subhanallahi. Ya yi rantsuwa kan cewa sai ya rushe Ka'aba tun da ya je ya ɓata masa wannan khamisa ɗin tasa, wato cocinsa. Nan da nan ya tara jama'a, ya haɗa rundunar yaƙi mutum kimanin 60,000 da giwawwaki guda 13, wanda dukkanin giwawwakin nan jarumai ne wanda suka horu da rurrusa abubuwa. Sannan a cikinsu sai ya zaɓi wata zaƙwaƙurar giwa mai suna Mahamudu, wadda Allah ya ba ta ƙarfi, duk abin da ta tunkara sai ta rusa shi. Ya hau kanta ya ce shi ta sanan da nan aka ja tawagar yaƙi. Abraha ya dinga wucewa yana yaƙan mutane, duk inda ya je yaƙi sai ya nasara. Larabawa sun samu labari Qurayshawa cewa zai zo, hankalinsu ya tashi, to amma ba su da yanda su yaƙe shi, sun san ya fi ƙarfinsu. A haka Abrahata ya shigo cikin garin Makka. Bayan Abrahata ya shigo cikin Makka, sai ya ce ya umarni a je a kame dukkan dabbobin da suke cikin garin Makka a kawo masa. A cikin dabbobin da aka kamo akwai raƙuma guda 200 na Abdulmuɗallif, kasancewa shine shugaban Qurayshawa a wannan lokacin. Sannan ya umarni a je a zo masa da Abdulmuɗallif. Aka je aka to masa da Abdulmuɗallif, sai ya gan shi da kamala da sura, sai ya mutunta shi, ya karrama shi, sai zaunar da shi. Sai ya gaya tafintarsa cewar a gaya wa Abdulmuɗallif ya zo ne zai rushe Ka'aba, menene buƙatarsa? Sai aka gaya masa cewar ya ce ya zo ne Abrahata zai rushe Ka'aba, amma menene buƙatarka? Sai Abdulmuɗallif ya ce ni ba ni da wata buƙata, sai dai ina so ya dawo min da raƙuma na guda 200. Sai ya ce masa, Ka'aba fa na zo na rushe ɗakin Allah, amma kana maganar ɗakin da kai da iyayenka da kakanninka kuka yarda da shi, raƙumanka guda 200? Sai ya ce eh, raƙuma nawa ne, amma shi kuma ɗaki na Allah ne, ga kanan ga Allah. Abrahata ya bashi raƙumansa. Sai Abdulmuɗallif ya je yawa mutane umarni da su fita daga cikin ɗakin Allah su koma kan duwatsu saboda gudun kada wani abu ya cutar da su. Don haka suka dafa Ka'aba suna mai neman taimakon Ubangiji. Abrahata ya tunkari Ka'aba da rundunar mutanensa domin su rushe ta. Wannan giwa mai ƙarfi wadda duk abin tunkara sai ta rusa shi, mai suna Mahamudu, Idan ta tunkari Ka'aba, da an zo gaban Ka'aba sai ta kwanta, ba za ta yi aikin komai ba. A dake ta, a ƙara tura ta, haka ta ƙara kwanciya. To sai Ubangiji ya turo da tsuntsaye tawaga-tawaga, ƙungiya-ƙungiya, ya turo su, kowane tsuntsu guda ɗaya yana ɗauke da dutse guda uku, ɗaya a bakinsa, biyu kuma a ƙafarsa, wanda dukkan wani dutse kuma an ɗauko shi ne daga cikin wutar Sujjid na azaba ne. Duk wanda duwatsun suka cilla duwatsun nan, wa'annan tsuntsayen, sai mutum ya tarwatse, ya ƙone. Haka Allah ya lakar da su kamar yanda dabbobi suke cin ciyawa su rage su tattaka ta, kamar karmami, haka Allah ya mayar da su. Shi kuma ogan nasu ga baki ɗaya, wato Ablahata, gaɓoɓinsa suka dinga tsintsinkewa suna fita, haka ya bindiga ya tarwatse.